Subscribe domin samun shirye-shiryenmu a kan kari. Mun gode da kulawarku.
Tashi da faɗuwar Zainab Indomie gami da dalilin ramewarta. A duniyar fina-finan Hausa, al'amarin fitacciyar jaruma Zainab Indomie ya baiwa waɗanda suka san halin da take ciki al'ajabi, tausayi, kuma ya firgita su ainun. Zainab ta kasance ɗaya daga cikin 'yan matan fim da aka fi rububi a zamanin da ta samu karɓuwa. Tun bayan da fim ɗin Garinmu da Zafi na UK Entertainment ya ƙara fito da ita, kafin hakan a gida uku ne aka fara ganin ta a fim. Garinmu da Zafi shine fim ɗin da ya fara kankaro martabar fina-finan tun bayan balahirar bayyanar bidiyon Maryam Yana.
Kin san da yake ce bugun zuciyata. Sanda nake miki ya saka min.
Zainab ta yi gamo da katarin tashe saboda sura ko sigar jikinta, da hakan ya sa furodusoshi da daraktoci suka riƙa turereniyar saka ta a fina-finai a matsayin jaruma. Ba su kaɗai ba, matasa masu kallon fim sun karkata ainun kowa shi fan ɗin Indomie ne. Hakan masu baburan acaɓa da motocin haya na bas-bas suka rinƙa liƙa hotunanta a jikin ababen hawansu.
Ka so na abu a cikin ranka, ganganci ne da wautar ka in ka saka ni a ranka to ka yi.
A lokacin da take tashe, hotunanta ne suka fi na kowace 'yar fim yawa a Facebook. 'Yan birni, attajirai da manyan ƙusoshin gwamnati da dama su ma suka yi wa Indomie ca. Hakan ya ƙara haskaka ta bayan hasken da ta yi a fina-finai irin su 'Yar Agadas, Ajinabi, Walijam, Ga Duhu Ga Haske da sauransu rututu. Sai dai kuma duk da irin caɗin da aka yi wa Zainab, hakan bai hana ta yin soyayya da ɗan fim Adam A. Zango ba. Dama kuma da wuya kaga 'yar fim duk tashenta ko cikarta da batsewarta ba ta yi soyayya da ɗan fim ba.
Ganda ke bulan ƙura akan fuska, karki mini launi ya hanka dan gwara ma ni a
Soyayyar Indomie da tsohon ministan ayyuka na zamanin mulkin Umaru Musa 'Yar'aduwa, Alhaji Hassan Lawal, ya ƙara wa Indomie kwarjini da martaba a cikin 'yan fim da jama'a. Ta riƙa hawa motar da wata ko wani ɗan fim bai hau mai tsadarta ba, tun bayan lokacin da Ummi Zeezee ta yi tashin bargar motocin hawa a lokacin da ta yi soyayya da wani ɗan jihar Bauchi da aka fi sani da ɗan China. An kiyasta motar da Indomie ta riƙa hawa a lokacin ta kai naira miliyan 13. Kwatsam, kamar ɗaukewar ruwan sama, cikin wani ƙanƙanin lokaci sai aka daina ganin Zainab bayan da ministan Hassan Lawan ya fasa aurenta. Ta daina shiga cikin 'yan fim kuma ta daina shiga cikin jama'a ɗungurungum har tsawon wata ɗaya. Rahotanni sun tabbatar da cewa hatta ubangidanta ko kuma wanda take kira yayanta, wato Ali Nuhu, shi kansa sai da ya riƙa cigiyarta ko cigiyar wani wanda ya san inda za a ga Zainab.
Ki tsaya ba ma na so ki raɓe ni. Ki margaya babu abin da za ya dame ni. A duniya kin uzura min ki bar ni na huta.
An ce bayan lokacin ne kyakkyawar yarinyar ta fara canja kamanni, aka fara ganin alamomin canjin yanayin rayuwa tattare kuma da dusashewar hasken tauraronta. Zainab, wacce haifaffiyar wani gari ne mai suna Fafe da ke kusa da Abuja, a lokaci ɗaya ta yi ukun lala, wato ga dai rabuwa da Adam A. Zango wanda ya koma soyayya da Nafisa Abdullahi a lokacin, ga rabuwa da Minista Hassan Lawan wanda ya fasa aurenta, ga kuma rabuwa da duniyar fina-finan Hausa ɗungurungum.
Da na gano ki tilas in toge domin ba ni san ganin ki bara ma na juya baya.
Tun bayan nan duk wanda za a ji ya ba da labarin cewa ya ga Zainab, to labarai marasa daɗin ji zai bayar. Wanda baya ɓoyuwa dai shine cewa ai na ga Zainab ta rame, ta yamushe, ta ƙanjame. Fitowar da ta fara yi tana shiga cikin 'yan fim daga baya ta kai ga an fara gudun ta matuƙa, ba mai son ya saka ta a fim. Majiya ta tabbatar da cewa ɗan fim Tijjani Asase ne ya riƙa jan hankalin masu ruwa da tsaki da jigajigan da yi da su a lokacin cewa kamata ya yi a jawo Zainab a jika ana saka ta a fina-finai domin a ceto daga halin da take ciki.
Autar mata mun zo gunki batun
Nan da nan kuwa aka sake karɓar ta, inda ta yi fim ɗin Zuri'a na FKD, ta yi Garinmu da Nisa tare da Adam A. Zango, sannan kuma ta yi Ɗinyar Makaho tare da Sadiq Sani Sadiq. Da yake al'amarin nata duk sun sakwarkwace a lokacin da ta koma fim, ba ma ta batun mota mai araha ko tsada ake yi ba. Ganau ya tabbatar da cewa a lokacin da ake ɗaukar fim ɗin Zuri'a a Abuja, wayar da Zainab ke amfani da ita irin Nokia ɗin nan ce mai cocila wacce duk tsadarta ba za ta doshi ₦5,000 ba. Zainab ta sake nisantar harkokin fina-finai, inda aka sake ganinta a cikin halin da ya fi na baya muni. Wannan ya sa kowa a cikin fargaba da tausayi ke tambayar me ke damun Zainab. Ba zan iya cewa ga cutar da ke damunta ba, faɗar haka sai dai likitoci, su ɗin ma sai wanda ya auna ta ya tabbatar. Ni ma bari na shiga cikin sahun matambaya, me ke damun Zainab Indomie ne?
Ina zan saka kaina in soyayya ta kinki aminta.
A yanzu haka dai jarumar ta ƙara murmurewa ta kuma dawowa sana'arta, inda aka ga 'yan uwanta jarumai na ta ɗora hotunanta a shafukansu na sada zumunta suna yi mata barka da dawowa Kannywood. Danna subscribe don samun labaran Kannywood.
Subscribe don samun.